Ba a haɗa taura biyu a baka, martanin ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum (ACF) kenan ga wasu 'yan siyasa a Najeriya kan fara yaƙin neman zaɓe. Ƙungiyar ta yi alawadai da yadda wasu 'yan siyasa ke fara yaƙin neman zaɓen shekarar 2027 da wuri, inda ta bayyana damuwa game da halin da ƙasa ke ciki tare da kira ga shugabanni da su mai da hankali kan shugabanci na gari da zai warware matsaloli da suka addabi rayuwar al'umma. Shugaban ƙungiyar Mamman Usman ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis ɗin nan a yayin taron kwamitin zartaswa na ƙasa da ƙungiyar ta gudanar a Kaduna. A cewarsa, yana da matuƙar muhimmanci shugabanni su fuskanci aiki da alhakin da ke kansu, musamman ma a wannan lokaci da al'umma ke cikin mawuyacin hali. Ya ce yanzu haka ana fama da matsaloli da dama a Najeriya, kama daga rashin tsaro zuwa talauci da hauhawar farashin kayayyaki. Saboda haka bai kamata mu fara rawar kafar kamfe ba, siyasa ta wuce, yanzu lokacin aiki ne, in ji shi. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar shugabanni su fuskanci batutuwan da ke damun jama'arsu, kama daga hare-haren 'yan ta'adda a Bokkos na jihar Plateau da harin da ya yi ajalin mafarautan nan na Arewa a Uromin jihar Edo. Akwai kuma batun sake bayyanar barazana ga 'yan Yusufiya a wasu sassan Borno da rikicin iyaka tsakanin jihohin Kogi da Enugu a yankin Ete Community. ACF ta ce a halin yanzu batun jin kai da shugabanci na gaskiya ne ya kamata a baiwa fifiko, ba buƙatar mulki ba. Ta buƙaci 'yan siyasa da shugabanni a ƙasar nan da su yi koyi ga jajircewa da gaskiya daga jagorori irin su Martin Luther King da Nelson Mandela da Indira Gandhi, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen kare haƙƙin jama'a. Har wa yau, ACF ta buƙaci hukumar kiyaye iyakoki ta ƙasa, National Boundary Commission, da ta gaggauta warware wancan rikicin iyaka da ya kunno domin daƙile fitintunu da tashin hankali tsakanin al'umma maƙwabta. A ƙarshe, ƙungiyar ta rufe da kira ga 'yan siyasa a ƙasar nan da su dakatar da kamfen da wuri, su fuskanci aiki, tsaro da jin daɗin jama'a, wanda shine ginshiƙin ci gaban ƙasa. DW Hausa, Faruk Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.